Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Talata, 18 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda wasu mazauna jihar Adamawa ke mai da martani game da dambarwar zaɓen gwamnan jihar wanda hukumar INEC ta dakatar da aikin ayyana sakamakonsa.
Idan ka dubi irin dambarwa da ake bugawa a siyasar jihar Adamawa, wannan kongobakon baya da suke yi, in ka dubi akasarin al'amura a jihar Adamawa ya tsaya cik. Haka mu ci baya ne a wurin mu, gare su tsayar mana da mutum ɗaya, in ita ne ita ne, in ba ita ba ne ba ita ba ne.
To muna tafe da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa Firayim Ministan ƙasar Nijar ya bayyana a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar a ƙarshen mako domin amsa tambayoyi akan zargin da 'yan adawa suka yi wa gwamnatinsa na rashin mutunta tsarin ba da kwangiloli. Ko da yake 'yan jam'iyya mai mulki sun yi watsi da wannan zargi. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman da ma labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ƙungiyar raya ƙasashe ta IGAD a yankin gabashin Afirka ta ce shugabannin ƙasashen Sudan ta Kudu da Kenya da Djibouti za su tafi ƙasar Sudan a wani yunkuri na gaggauta samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin da ake gwabzawa tsakanin rundunonin soji masu adawa da juna a Khartoum. Kakakin ƙungiyar ta IGAD, Nuru Mahmud Sheikh, ya ce shugaba William Ruto na Kenya da Salva Kiir na Sudan ta Kudu da kuma Omar Guelleh na Djibouti za su isa Khartoum domin hanzarta dakatar da yaƙin da ya soma kazancewa. Ya ce tuni da shugaba Kiir ya soma tuntubar jagororin ɓangarorin biyu masu faɗa da juna domin isar da saƙon ƙungiyar. A halin da ake ciki kuma, gwamnatin ƙasar Somaliya tana shirin kwashe 'yan ƙasar ta da ke Sudan idan har yaƙin da ake yi tsakanin ɓangarorin hamayya biyu ya ci gaba da faɗaɗa. Jakadan ƙasar ta Somaliya Sudan ya faɗa wa Muryar Amurka a yau Litinin cewa an soma tsare-tsaren fitar da 'yan ƙasar ko ta wace hanya ta sawwaka. Hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta ba da sanarwar dakatar da kwamishinan zaɓenta na jihar Adamawa, Barista Hudu Yunusa Ari, daga aikinsa har sai lokacin da za a kammala bincike da ɗaukar mataki na gaba. Hakan ko ya biyo ne bayan dambarwar bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka zargi kwamishinan ya yi ba bisa ka'ida ba, kamar yadda jami'ar watsa labarai ta hukumar Zainab Aminu ta shaidawa wakilin mu Nasiru Adamu El Hikaya, a yayin da ake sa ran komawa ci gaba da tattara sakamakon zaɓen jihar a gobe Talata.
A kamar yadda kuka gani a sanarwar da aka fitar, hukumar zaɓe ta dakatar da shugaban hukumar zaɓe na jihar Adamawa ɗin daga alakanta kanshi da ga ofishin ko wani duk aiki da ya shafi ofishin har sai ta yi bincike kafin ta ɗauki mataki ta kuma sanar da matsayarta ga al'umma.
Yanzu in haka ne, wani mataki ne ko kuma ce wane ne zai jagoranci shi ofishin naku na Adamawa?
Hukumar zaɓen ta umarci sakataren gudanarwa na hukumar da ya riƙe ragamar jagorancin ofishinmu da ke jihar Adamawa ɗin.
Zainab Aminu, ɗaya daga cikin jami'an watsa labarai na hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya. Ministocin harkokin wajen ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki na G7 a yau Litinin sun jaddada ƙudurinsu na marawa Ukraine baya, yayin da kuma suke ƙara ƙaimin shiryawa da ƙaƙaba takunkumai a kan ƙasar Rasha. Wani taro da suka gudanar a Japan, ministocin na G7 sun bayyana buƙatar cewa wajibi ne Rasha ta janye dukan dakarunta daga kayan, wato da kayan yakinta daga Ukraine ba tare da wani jinkiri ko sharaɗi ba, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Japan ta fitar. Ministan harkokin wajen Japan Hayashi Yoshimasa ya faɗa a wajen taron cewa yana da muhimmanci a tabbatar da haɗin kai wajen ƙaƙaba takunkumi kan Rasha.
The international community is now at the history's turning point, so we will firmly.
Ya ce a yanzu ƙasashen duniya sun shiga wani yanayi na tarihi, don haka muna yin watsi da duk wani yunkuri na bai ɗaya na sauya yanayi da ƙarfin tuwo ko kuma ta'addancin da Rasha ke yi wa Ukraine da kuma barazanar da take yi na amfani da makaman nukiliya. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yau Litinin hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun tabbatar da cewa sun kama wani injiniya ɗan ƙasar China bisa zargin ɓatanci ga addinin Musulunci, wanda ya kawo ƙarshen zanga-zangar nuna ɓacin rai ta tsawon dare Da ke kiran kan a hukunta ɗan ƙasar wajen. 'Yan sanda sun bayyana wanda aka kama ɗin da sunan Mr. Chen, shugaban sashen zirga-zirgar manyan motoci na kamfanin gine-gine na China Gezhouba da suke aikin layin wutar lantarki na Dasu da ke tazarar kilomita, wato kimanin kilomita 350 a arewacin Islamabad, babban birnin ƙasar ta Pakistan. Rikicin da ya soma ne a ranar Asabar sa'ad da ɗan China ɗin ya yi ƙoƙarin ture wasu direbobi 'yan ƙasar ta Pakistan da ke aiki a ƙarƙashinsa yayin da suke jami'in sallah a wurin aiki, saboda kawai aikin sa ya yi sauri. Wata takardar koke da biyu da sashen da Muryar Amurka ta samu ta bayyana cewa daga nan sai ya ci gaba da kalaman zagi da wasu kalamomi da ke nuna ɓatanci ga addinin na Islama. Sabo ko ɓatanci ga addini dai babban laifi ne ga ƙasar Pakistan da akasarinta musulmai ne, wanda kuma ake iya yi wa hukuncin kisa. A ƙarshe, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ƙasar Saudi Arabia za ta saki ƙarin fursunonin Yemen sama da 100 a yau Litinin. Wannan yunkurin ya biyo ne bayan wata musaya inda aka sako fursunoni kusan 900 da ɓangarorin Yemen da ke yaƙi da juna suke tsare da su. Lamarin kuma ya zo ne wata ɗaya bayan wata yarjejeniya ta sake dawo da dangantaka tsakanin Saudi Arabia da Iran. Ƙasar ta Saudiya tana goyon bayan gwamnati da duniya ta amince da ita, yayin da ita kuma Iran take marawa 'yan tawayen Huti baya, waɗanda suka karɓe iko da babban birnin ƙasar Yaman a shekara ta 2014.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To da farko za mu fara da batun siyasa a Najeriya ɓangaren rahotanninmu. Wasu mazauna jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da zaɓen gwamnan jihar da hukumar INEC ta dakatar da aikin ayyana sakamakon zaɓen wanda aka yi ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wannan dai na zuwa ne bayan da baturen zaɓen jihar ya yi gaggawar ayyana Sanata Aisha Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓe, amma daga baya hukumar INEC ta yi watsi da wannan sanarwa. Wakilin Muryar Amurka Lado Salisu Garba ya aiko mana da wannan rahoton daga Yola.
Biyo bayan ƙarshen kasa da nuna wa juna yatsa da ya barke tsakanin 'ya'yan jam'iyyun siyasa a jihar Adamawan da kuma 'yan takarkarun gwamna na jam'iyyun siyasa daban-daban a jihar tsakanin APC da kuma PDP, yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya reshen jihar Adamawa ta ayyana cewar Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani ce ke da nasara na wannan zaɓe na cike gurbi da kuma zaɓen gwamnan da aka yi a jihar gaba ɗaya. Al'amarin da ya sanya al'umman 'yan jihar Adamawa ke gani wannan soki burudu ne. Hakan ya sanya wasu daga cikin al'umman jihar Adamawa ke bayyana ra'ayoyinsu daban-daban, yayin da na fara tambayar su da sunansu.
Sunana Comrade Umar Usman. To Malam Salisu, idan ka dubi irin dambarwa da ake bugawa a siyasar jihar Adamawa, da ka ga wannan ba wani abu ba ne a demokaradiyance. Daman hakan takan iya kasancewa a duk lokacin da ake neman mulki, 'yan siyasa sukan iya amfani da hukumomi da kuma su karan kansu 'yan siyasan domin ganin sun cimma burin su ta yadda suke nema. To ni a nawa ra'ayi, wannan kongobakon baya da suke yi, in ka dubi akasarin al'amura a jihar Adamawa ya tsaya cik. Haka mu ci baya ne a wurin mu, gare su tsayar mana da mutum ɗaya, in ita ne ita ne, in ba ita ba ne ba ita ba ne.
Sunana Malam Umar Muhammad. Wannan abun, Malam Lado, bai zo mini da mamaki ba. Duba da cewa ai yau da gobe kuma harkar siyasa, duk yadda kai tunanin cewa zai faru, za a iya iske rayuwa ba haka ne yake faruwa ba.
Gashi hukumar zaɓe ta ayyana Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓe, sannan hukumar kuma zaɓen na ƙasa ta sake soke wani ayyanawar. Kai wannan bai baka mamaki ba?
Su duba abun da zai fi wa Adama alkhairi, sai su ba da sakamako a kai. Mu dai duk wanda aka bayar, za mu ce Allah ya ci shine zai zaɓa wani mafi alkhairi.
To Malam, barka da haka.
Barka da Mallado.
To Malam, wannan dambarwa da ake fama da shi a jihar Adamawa tsakanin hukumar zaɓe da kuma 'yan siyasa, yau a ce wannan, gobe kuma a ce ba wannan ba. Har yau jam'iyyar PDP ta yi tattaki zuwa ofishin hukumar zaɓe cewa a dawo musu da abin da suka riga suka ci. Kai a matsayin ka da Adamawa, menene naka ra'ayi dangane da wannan?
A gaskiya, Mallado, abin da wannan hukumar zaɓe ta yi, gaskiya abun ya taɓa jama'a, domin Abin da yake faruwa shine an ce a yi amfani da BVAS. To BVAS din kuma ba ta yi amfani ba. Wannan ya kai ga goma ma a ce a komawa a ainihin lokacin da ana satan ballot paper a cika a zuwa aje ya fi mana, domin ana kashe biliyoyin naira wurin kaiwa mutanen China su yi mana BVAS kuma bai mana amfani ba. Don haka yanzu yana tabbatar mana cewa hukumar zaɓe ba za a sake yarda da ita ba idan wannan abun ya kasance haka. So saboda haka wannan akwai dambar wanda ya kamata hukumar zaɓe ta sake yin gyara akan wannan lamari.
A ɓangaren manazarta kuwa a jihar Adamawan, nunawa suka yi wani lamari da jami'in hukumar zaɓen ya yi a jihar Adamawa bai yi shi bisa ka'ida ba, kuma hakan yi wa demokaradiyya karan tsaye ne, ta bakin Farfesa Jude Mamadu da ke zama shugaban sashen koyar da ilimin zaman lafiya a Jami'ar Modibbo Adama da ke nan Yola, wanda ya ce:
That there was no implosion, there was no violence on that Sunday is just the intervention of God.
A yanzu haka dai al'umman jihar Adamawa sun zura ido domin su ji batu daga bakin hukumar zaɓen ta ƙasa wadda ta gayyaci ayan nata daga jihar Adamawa zuwa birnin tarayya Abuja. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
Madalla a gaida Lado Salisu Garba. Yanzu kuma za mu leƙa Jamhuriyar Nijar. Firayim Ministan ƙasar ya bayyana gaban zauren Majalisar Dokokin ƙasa domin ya amsa tambayoyin 'yan majalisa bayan da 'yan adawa suka zargi gwamnatinsa da rashin mutunta tsarin ba da kwangiloli, fannin da suka ce ana tafiyar da shi cikin yanayin hazo saboda dalilin siyasa. Lamarin da ke baiwa magoya bayan jam'iyyar PNDS mai mulki damar cin karensu babu babbaka. Sai dai makarraban jam'iyyar sun ce wannan zargi ba shi da tushe. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Rashin gamsuwa da yanayin da gwamnatin Ouhoumoudou Mahamadou ke bayar da kwangiloli ya sa 'yan hamayya a majalisar dokokin ƙasa suka buƙaci shugaban gwamnatin ta Nijar ya halara zauren majalisar domin ya amsa tambayoyin da ke da nasaba da abin da suka kira cuwacuwar da ke tattare da tsarin ba da irin waɗannan ayyuka na maƙudan miliyoyi. Ga abin da mai magana da yawun 'yan adawar ɗan majalisa Omar Hamidou Tchiana ke cewa lokacin da Firaminista ya bayyana a gaban wakilan al'umma a ƙarshen mako.
Depuis six conseils des ministres, les ministres cachent les montants et les attributeurs des marchés, en violation de l'article 16 de l'arrêté 02/PM/ACOP du 23 janvier 2023 de l'ordre de Vous avez tous les deux prêté serment sur le Coran de respecter la Constitution dont l'article 39 impose à tous les citoyens de se conformer à l'ordre de la République, dont fait partie intégrante l'arrêté suscité.
Ya ce na lura majalisar ministoci ta yi zama akalla shida na baya-bayan nan ba tare da sanar da girman kwangilolin da ake bayarwa ba da sunan gwamnati, saboda ministoci na ɓoye yawan kuɗaɗen kwangilolin da suka bayar, alhali dukkan ku kun yi rantsuwa, kun yi alkawalin mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa wanda ayarsa ta 39 ke tilasta wa kowane ɗan ƙasa yin biyayya wa tsarin shari'a da dokokin ƙasa.
Alors, monsieur le Premier ministre, quand allez-vous vous conformer à votre serment de respect de la Constitution?
Da yake mai da martani, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya ce:
Les communications en Conseil des ministres des marchés publics sont la volonté du gouvernement par un arrêté du Premier ministre.
Sanarwar da ta shafi kwangiloli a ƙarshen taron majalisar ministoci wani abu ne da ainihin sa gwamnati ta bullo da shi a ƙarƙashin wata dokar Janairun 2023.
Le Premier ministre qui a exigé que les ministres communiquent en Conseil des ministres
Firaminista ne ya wajabta wa ministoci su ringa yi wa irin wannan zama bayani kan dukkan wata kwangilar da darajarta ta haura miliyan 300 na sefa, kuma suna yin abin.
tout marché d'un montant supérieur à 300 millions. Et ils le font.
To sai dai dan majalisa Cana ya nuna rashin gamsuwa da bayanan da firaminista ya bayar, yana mai cewa shi da abokansa 'yan hamayya za su ci gaba da fafutuka domin kawo ƙarshen cuwa-cuwa da kuma amfani da dalilan siyasa a sha'anin ba da kwangilolin gwamnati.
Ba za mu yadda ba a je a cuci 'yan kasa ba, a yi a ce a kashe kuɗin 'yan kasa ba hau da musu abu na ke da kuɗi na kasa ne. Kenan dole su faɗa 'yan kasa su san me ake da kuɗin su, dan suna cuku-cuku nasu ne, parce abin da suka saba da shi. Kuna tune kwangila na ministère de la Défense, duk mutanen da a ciki 'yan tarayya ne, su an cuce kasa miliyar da yi 65.
'Yan adawar na ganin jam'iyyar PNDS na jinginuwa da kwangilolin gwamnati don azurta magoya bayanta, yayin da ta wani ɓangare abin ke zama wata hanyar sayan 'yan siyasa na sauran jam'iyyu. Abinda kakakinta Asmanu Muhammadu ya musanta.
Ladan Tchiana bai ba mamaki, saboda mutum ne wanda abin da ya saba yi ne shi. Ai ya zauna minista na ma'adanai lokacin nan, abin da ya ga dama na shi kai da ma'adanan ƙasar Nijar, shi ba wanda ya ga dama farmi su zo su haƙo ma'adanan su abin da suka ga dama. Saboda haka abin da saba yi ne shi yake ganin kowa haka nan yake iya yi. Gwamnatin ƙasar Nijar ba ta ɓoye wata kasuwa, Ana ta a cikin kowace jarida, sannan in aka ba da kasuwa ta miliyan 300 sai yi bayani a Conseil des ministres.
Dan majalisa Omar Hamidou Tchiana a baya ya taɓa riƙe mukamin ministan ma'adanai a zamanin shugaba Issoufou Mahamadou kafin ya fice daga waccan gwamnati don kwatsewa da 'yan adawa sakamakon saɓanin da ya kunno kai a tsakanin su. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma. To har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
A Najeriya, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta kammala gudanar da zaɓe na cike waɗancan wurare da aka sami a ringizan ƙuri'u da kuma inda aka sami faɗa ko ta'addanci da dai makamantansu a wancan zaɓe da ya gabata. To, ta gudanar da su har ma an sami sakamako. Misali, a jihar Zamfara, sakamakon da aka gudanar na majalisar dattijai ta ƙasa, wato yankin Zamfara ta tsakiya, ya nuna cewa tsohon minista Ikra Bilbis shine ya lashe wannan kujera da ƙuri'u masu rinjaye. Haka kuma labarin ya kasance a takarar kujerun a majalisar wakilai ta ƙasa a ɓangaren Gumi da Bukkuyum da kuma Tsafe da Gusau, nan ma duka dai jam'iyyar PDP 'yan takaranta ne suka lashe wannan zaɓe da ƙuri'u masu rinjaye. To amma idan muka ketara zuwa jihar Adamawa, nan ne babban al'amari ya taso, inda baturen zaɓe ya yi ɓaramɓaramar ayyana Sanata Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen gona na wannan jiha, alhali kuwa abubuwa ba su yi da kammaluwa ba kamar yadda bayani suka bayyana a ko'ina cikin ƙasa. Hakan ya sanya hukumar zaɓe ba da wata wata ba ta ƙasa ta ce ba ruwanta da wancan zaɓe ba kuma ta amanta da shi ba, ta kuma dakatar da duk wani al'amari da ya jibanci zaɓen gwamna da aka gudanar na ranar Asabar ɗin da ta gabata. Bisa hujjojin da za ku iya ji yanzu da ka binciken da ake yi inda ake tuhumar ɗaya daga cikin jami'an zaɓen wanda ya yi wannan magana.
Kace an ba da biliyan ma wa 2 To ina ji.
Ba ni faɗa ba, na faɗa maka cikin mota ba. Na ce ba ni aka bawa ba. Allegation din an bani kuɗi ma national commissioner.
Nawa?
Su rigin election.
Nawa?
Ni da ake billions of naira ba Amma na ta sai 2 billion.
Nawa? How many?
Duk wallahi ni ban sani ba. Ban san ko nawa ba ne.
To me ya kai ka a Green City City
Na ce maka abin da kai ni Green ba ni da ba ni Na je da team dina, an ce mu zo mu arrest shi.
Me ya kai ka?
Wallahi ta ce mu zo mu arrest shi.
To fa da wannan ne al'amari ya ja birki ya tsaya cik. Shin menene musabbabin wannan al'amari? Tambaya kenan da na yawa Awal Abdullahi, ƙwararren mai yin sharhi game da al'amuran yau da kullum, musamman waɗanda suka jibanci harkoki na siyasa da kuma zamantakewa. Ga abin da ke cewa.
Kamar yadda ka sani, an yi zaɓen gwamna da 'yan majalisun jihohi a Najeriya. Wannan zaɓe ya haifar da rashin kammala zaɓen jihar Adamawa wanda ake kiran shi inconclusive a turanci. Wannan zaɓe yasa aka ɗaga shi zuwa wata rana wanda ita ce ranar da aka maimaita wannan zaɓe na 15 ga watan Afrilu. Na da aka yi wannan zaɓe sai ya zamanto shi wanda ya bayyana sakamakon zaɓen, wato baturen zaɓe, akwai baturen zaɓe na jiha wanda shine shugaban hukumar zaɓe ta jihar Adamawa. Akwai kuma malamin zaɓe wanda harkwata hukumar zaɓe take naɗawa, wanda shine zai karɓi sakamako, kuma hurumin shi ne ya bayyana sakamakon koma waye ya ci zaɓe da kuma waye bai ci zaɓe ba. Na shi shugaban baturen zaɓe na jihar Adamawa sai ya kasa yin haƙuri ya jira shi malamin zaɓen da kwatan hukumar zaɓe ta naɗa wanda zai ba da bayani ya ba da bayanin zaɓen, kuma shi baturen zaɓen sai ya ba da sakamakon zaɓe kafin a kawo zaɓe da sakamakon zaɓe ko kuma a tantance sakamakon zaɓe na ƙananan hukumomi 10 na jihar Adamawa. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa zaɓen farko da aka yi aka ce bai kammalu ba. To wannan ɗin ma an kawo sakamakon amma ba a riga an tantance shi, an haɗa shi, an zo kowa ya amince, an bayyana cewa ga sakamakon zaɓe na ƙaramar hukuma kaza, ƙaramar hukuma kaza, ƙaramar hukuma kaza, kafin a haɗe su a dunkule wasu wuri ɗaya a faɗi wanne ne ya fi yawan ƙuri'u, wanne ne yake da mai rinjaye.
Kuma a bayyana waye ya ci zaɓe, wanda kuma ba hurumin shi baturen zaɓen jihar Adamawa ba ne wannan. A malamin zaɓe da aka naɗa, wanda shi ne yake da hurumin faɗin sakamakon zaɓen, tattara su da kuma faɗin sakamakon zaɓen, shi ya kamata ya yi, amma shi baturen zaɓen jihar Adamawa sai gaggawa ya riga malam masallaci wajen faɗin wannan sakamakon zaɓe. Wannan ya kawo tashin hankali da rudani da rashin kwanciyar hankali a jihar Adamawa, a tsakanin al'umma Adamawa. Sannan ya kawo cece kuce a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ga duk wasu makasashen da suke bibiyan harkokin zaɓen Najeriya, musamman zaɓen jihar Adamawa, saboda ya kawo a karan farko mace ta fito takara, saboda ka al'ummar duniya sun sa ido su ga yaya za ta kaya kuma yaya za ta kare. Ba Turawa sun sa ido, ƙasashen Afirka sun sa ido, a nan Najeriya duk wani ɗan Najeriya mai ra'ayin siyasa ko mai fashin baki ko mai faɗa a ji ya sa ido ya ga yaya wannan sakamako zai kaya. Sai aka samu wannan al'amari wanda idan ma ka koma ka dubi dokar zaɓe ta ƙasa, to wataƙila ma akwai yiwuwar lallai ne za a iya yi fashi bece da kulle a shari'ance, ko dai su hukumar zaɓen su yi, ko kuma jam'iyyun hamayya su yi, ko kuma tun da yanzu hukumar zaɓen kanta, shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ya ce a dakatar da faɗin wannan zaɓe, kuma abin da shi wannan baturen zaɓe na jihar Adamawa ya bayyana ba haka yake ba, ba su amince da shi ba, to ya ƙara jawo wani cece kuce da rudani. Zancen da nake da kai, sun kirawo taron gaggawa na hedikwatar hukumar zaɓe da masu ruwa da tsaki akan harkokin zaɓe na jihar Adamawa, da shi kan shi baturen zaɓen, da wanda aka naɗa malamin zaɓen, da jami'an tsaro, a koma a tattauna al'amarin, a dube shi a yadda yake a rarrasa a gaskiyancen shi, a fito da ainihin gaskiyar menene ya faru, kuma yaya aka yi haka ya faru, me yasa hakan ya faru, wace hujja yake da shi, a kawo sauran ƙuri'un da ba a ƙirga ba a ƙirga su, a tantance. Sannan ina kyautata zaton a wannan mataki sannan a faɗi wane ne ya ci zaɓe. In an faɗa, a mika mishi takardar amincewarsa da a matsayin shi na zaɓaɓɓen ɗan takara ko zaɓaɓɓiyar takarar gwamna a jihar Adamawa.
Dr. Awal Abdullahi, kwararren mai sharhi game da harkokin siyasa da kuma zamantakewar al'umma. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi, to yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon kafar Barcelona ta ƙasar Spain ta mai da martani kan binciken da ake yi kanta bisa tuhumar biya alƙalan wasa don ba su nasara, tana mai bayyana zargin a zaman farmaki kawai na adawa. Masu gabatar da kara sun zargi Barcelona da biyan kuɗi sama da fan miliyan 7 ga Jose Maria Enriquez, tsohon mataimakin babban kwamitin alƙalan wasa. To sai dai shugaban ƙungiyar ta Barcelona, Joan Laporta, ya musanta cewa an biya kuɗin ne don sayan nasara a wasanni. Yana mai cewa an ba da kuɗaɗen ne saboda wani aiki na shawarwarin ƙwararru. A watan jiya wata kotu ta sami ƙungiyar da laifi akan tuhumar da aka yi mata na cin hanci da rashawa da cin amana da kuma ba da bayanan kasuwanci na ƙarya. Hukumar ƙwallon Turai ta UEFA ta ce ita ma tana nan tana gudanar da bincike akan lamarin. Ana tsallen murna a ƙungiyar Napoli ta ƙasar Italiya sakamakon dawowar shahararren dan wasan gaba na ƙungiyar Victor Osimhen gabanin fafata wasa ta biyu ta matakin kwata final ta gasar zakarun Turai. A makon jiya ne aka buga wasan farko tsakanin Napoli din da AC Milan, inda Osimhen bai sami bugawa ba sakamakon rauni da ya ji. Wasan da kuma ya karkare AC Milan ce ta yi galaba akan Napoli da ci 1-0. Tauraron matashin dan wasan dan Najeriya na haskawa sosai a ƙungiyar, wace kawo yanzu ya zura mata kwallaye 25 a cikin wasanni 30 kacal a wannan kakar wasannin. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da dawowar ta Osimhen a bakin daga a yau Litinin, inda kuma ya ce hakan ya kara wa daukacin 'yan wasan ƙungiyar kwarin gwiwa, kuma a shirye suke su tare ƙwallon da Milan din ke bin ta bashi. Yanzu haka dai gasar Firimiya ta Ingila ta bana ta ƙara rincaɓewa, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Biyo bayan kunnen doki da Arsenal ɗin ta yi da West Ham United da ci 2-2 a jiya Lahadi. Arsenal, wadda ke buƙace da lashe gasar ta bana karon farko a cikin shekaru kusan 20, yanzu haka ita ce ke saman teburin gasar ta Premier da maki 74 a cikin wasanni 31.
Tare da tazarar maki 4 tsakaninta da Manchester City mai binta da maki 70 a cikin wasanni 30. Wato kenan tana da sauran bashin wasa ɗaya da za ta buga ta daidaice da Arsenal. Idan City ɗin ta yi nasara a wasan da take da bashinta, to maki ɗaya ne kacal zai bambance tsakaninta da Arsenal. Kuma karawar da za su yi a ranar 26 ga wannan watan na Afrilu ita ce ake hasashen za ta bambance tsakanin aya da tsakuwa a bana. Arsenal dai ta daɗe tana jagorancin teburin gasar na Premier tare da bayyana ƙudurinta na cewa wannan karon tana son ta kawo ƙarshen kamfar kofin gasar ta Premier. To sai dai Manchester City da yanzu haka ke riƙe da kofin ta kwararo ta. Kuma kunnen doki biyu da Arsenal ɗin ta yi a baya-bayan nan ya sa City ɗin na neman kamo ta. Anya Arsenal na iya lashe gasar ta bana kuwa, ko kuwa Manchester City ce za ta yi mata jakar baya? Muna dakon jin amsoshi da ra'ayoyinku a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, ko kuma a ziyarci shafukanmu na Facebook da Instagram da kuma Twitter.
A gaida Murtala Faruk Sanyinna. To yanzu kuma ga nasiha kan tasirin azumin watan Ramadana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Muawiya Abdulkadir Jos daga makarantar Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Darussan azumi a kaina wanda nake samu daga gare shi, na samun dagewa da ƙoƙarin yawaita ibada da yawaita istighfari da yawan salati ga manzalla da yawan karatun Qur'ani, tun dama shi wata ne na Alqur'ani wanda Allah yake cewa cikin Alqur'ani: "Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Wannan wata ne na Ramadana wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin sa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mu yawaita abubuwa guda huɗu a cikin watan Ramadana. Guda biyu ya ce suna janyo yardar Ubangiji, shine mutum ya yawaita istighfari da yawan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce guda biyu kuma babu wanda ya wadata da su a cikin ku zai ce wai ya wadatu daga barin wannan abun. Shine ya ce mu rinka yawan roƙon Allah, Allah ya ba mu aljanna, mu rinka yawan kuma roƙon Allah daga neman tsari, Allah ya tsare mu daga wutar jahannama. Allah ya saka da alkhairi. Muna wa kowa fatan alkhairi a wannan wata mai albarka. Allah ya gafarta mana zunubanmu, wanda ba su da lafiya na gyaran asibiti kuma Allah ya ka ba su lafiya, mu kuma da muke da ita Allah ka ƙara inganta mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna daga cikin wanda za a a wannan wata mai albarka.
To madalla, yanzu kuma ga labaran duniya, amma wannan karan a taƙaice.
To a taƙaice, ƙungiyar raya ƙasashe ta IGAD a yankin gabashin Afirka ta ce shugabannin ƙasashen Sudan ta Kudu da Kenya da Djibouti za su tafi ƙasar Sudan a wani yunkuri na gaggauta samar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin rundunonin soji masu adawa da juna a Khartoum. Hukumar zaɓen Najeriya ta INEC ta dakatar da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, Barista Hudu Yunusa Ari, daga aikinsa har sai lokacin da za a kammala bincike da ɗaukar mataki na gaba. Hakan ko ya biyo ne bayan dambarwar bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka zargi kwamishinan yayi ba bisa ka'ida ba. Yayin da kuma yanzu haka ake sa ran komawa domin ci gaba da tattara sakamakon zaɓen jihar a gobe Talata. Ministocin harkokin wajen ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki na G7 a yau Litinin sun jaddada kudirinsu na marawa Ukraine baya, yayin da kuma suke ƙara ƙaimin shiryawa da ƙaƙaba takunkumai kan ƙasar Rasha. A wani taro da suka gudanar a Japan, ministocin na G7 sun bayyana buƙatar cewa wajibi ne Rasha ta janye dukan dakarunta da kayan yakinta daga Ukraine ba tare da wani jinkiri ko sharaɗi ba. Yau Litinin hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun tabbatar da cewa sun kama wani injiniya ɗan ƙasar China bisa zargin ɓatanci ga addinin Musulunci, wanda ya kawo ƙarshen zanga-zangar nuna ɓacin rai ta tsawon dare da ke kira kan a hukunta ɗan ƙasar wajen. 'Yan sanda sun bayyana wanda aka kama ɗin da suna Mr. Chen, shugaban sashen zirga-zirgar manyan motoci na kamfanin gine-gine na China Gezhouba, da suke aikin layin wutar lantarki na Dasu da ke tazarar kilomita 350 a arewacin Islamabad, babban birnin ƙasar ta Pakistan. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ƙasar Saudi Arabia za ta saki fursunoni, wato ƙarin fursunonin Yemen sama da 100.